Maƙiyinka ba ya bacci, yana ta shirye-shirye a kanka, amma kai kuma kana bacci har da munshari. To fa cikin sauƙi zai gama da kai, sannan ya gama da naka, ina nufin zai ga bayanka ya ga bayan zuri'arka, tunda zai kawar da kai daga ban ƙasa, ya zama babu kai ko tarihinka, ba zai bari ka wanzu a ban ƙasa ba. Muna dai gani abin da Isra'ila take yi a kan Falasɗinawa a Gaza na ƙoƙarin kawar da su ta kowace fuska, da kuma irin nasarorin ɓarnar da take samu a kansu, da yanda yanzu aka mayar da Falasɗinawa 'yan ƙila waƙala, wai ma shin 'yan ƙasa ne ko ba 'yan ƙasa ba? Suna da ƙasa ko ba su da ƙasa? Mece ce makomarsu? Kwanan nan aka zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya aka yi zama, ina jin jiya ne ko shekaran jiya aka yi zama na musamman, aka fara tattaunawa a kan makomar Gaza. Duka fa sakamakon bacci da kuskure da kakanninsu suka tafka na ƙyale maƙiyansu suka samu galaba a kansu, sun jiɓance su, sun shigo jikinsu, sun yi bacci yayin da su kuma ba sa bacci, don haka suka toshe su tun daga jijiyarsu. To 'yan uwa, a wannan yanayin da muke ciki a Najeriya, mu ma fa an fara kai mu matakin rushewa a cewar ɗaya daga cikin malamai guda biyu da zan gabatar muku da jawabansa a cikin wannan shiri. Malami na biyu ya yi tsokaci game da matakan da maƙiya al'ummar Musulunci a Najeriya ke bi domin rusa arewacin Najeriya. Matakan da suka fi bi matakai ne ta ɓullowa ta hanyar shugabanni, sukan yi amfani da matakai uku a cewar Sheikh Khamis Al-Misri Abu Shu'bai'a. Duka waɗannan jawabai na malamai guda biyu zan saka muku su a cikin bidiyon da bai wuce kimanin minti 10 ba. Malami na biyu na farko ya yi tsokaci cikin abin da bai wuce minti 2 ba, yayin da malam ya yi tsokaci cikin abin da bai wuce minti 6 ba da 'yan sakwanni. Duka dai bari in saka muku waɗannan bidiyoyi ku saurare su, domin ku san halin da kuke ciki da mummunar masiba da hatsarin da al'umma take ciki a yanzu.
Inda ka biɗi al'ummar da ake buƙata a wargaza, to ana fara mata da irin matakin da Arewa take ciki ne yanzu. Saboda duk walakancin da ake buƙata al'umma sai an perishing nata duka. Duk Bature na son halaka al'umma, wadda Arewa take sama haka yake ɗaura mu, haka suke ɗaura mutane. Duk suka hau, to za a wargaza su. Ba su san addinin su ba, ba su da alƙibla ƙwara guda wadda suka fuskanta gaba ɗaya, ba su da sai magana guda ba su da ita. Sannan ba su san ciwon kansu ba, addininsu ba su san ina ya dosa ba, saboda sun tara jama'a wadda kwaɗayi ya mata yawa, sun tara jama'a wadda bata san me karatun addini ba, sannan ba karatun addini. Duk wanda kuka ga ya mutu yau, babu waɗanda za su gaji wurin shi, saboda matasa an gwada musu kar ku tsaya ku yi karatu, addinin ku ba shi da daraja, ba shi da kima. Shi Bature ya san duk ran da aka waye gari Musulunci ya bar hannu, wallahi har abada ba za mu zauna lafiya ba, ba za mu taɓa zama lafiya ba. Duk jin daɗin da ake buƙata yau, wallahi Arewa muna da albarkatun ƙasa, muna da kaya da yawa, amma mu ne dai matsalar kanmu, saboda ba mu riƙa Allah ba, ba mu riƙa Musulunci gaba ba, ba mu riƙa karatun addini wani abu ba. To ya za a cimma wannan madogara da buƙata? Amma mutum ɗaya yau in yayi karatu ya karantas, zai iya kawo canji da ci gaban da ake so da fahimtar karatun addinin Musulunci. Yanzu kana ganin nan da shekara 50 muna mai da bakwai ƙasar nan, wala kuma mai da bakwai ba, bakwan da za mu mai suwa bayi za a mai da mu. Komai sai ka biya, har numfashin ka wallahi sai an samu haraji nan gaba. Da haka za su mai da mu walakanci, kaskance, kasuwanci an ruguza mana shi. Akwai wurin da kana gani baka tafiya, a kama ka, a wulaƙanta ka, a kaskanta ka. Muna da manya, waye matsalan ƙasar? Manya da mu, ko mu matsala ce? Saboda addinin nan wallahi shine babban mafita, amma ba a ɗaukai ba.
Ƙofofin da a yau ake zuwa da jagorori masu ƙoƙarin kawo gyara ko a addini ko kuma a siyasa ko a rayuwa ta yau da gobe ba su wuce abubuwa kamar haka ba. Abu na farko, za a zo maka da babi na dukiya. An gabatarwa da Annabi dukiya: za mu tattara maka duk abin da kake buƙata, ka zamo mafi kuɗin da muke, mai kuɗin da muke a ciki. Annabi ya ce ba wannan ba. Suka ga kuɗi bai wadata ba, suka ce idan mulki ne, za mu jagorantar da kai mu baka mulkin da babu mai irinsa cikinmu. Amma Annabi ya ce ba wannan ba. Sai na huɗu, na uku, mata. A jarabce ka da mata, Allah ya kiyaye mu.
Za mu baka mata na Larabawa da dukkanin waɗanda kake so ka aura, mun baka halak malak, ka daina wannan manufa taka da wannan da'awa taka. Annabi ce ba wannan ba, dukkanin wasu ɓangarori na rayuwa. Kun ga waɗannan guda uku, da su ake halakar da galibin jagororin gyara a yau: kuɗi, mulki, mata. In ka fi ƙarfin waɗannan, to manufarka ta tabbatu. Ƙarshe sai a kawar da kai, mafi ƙaranci daga position ɗin da kake. Idan hakan bai yi ba, sai a yi maka kawarwa ta gabaki ɗaya. Ina fata mun fahimta. An nuna maka kuɗi, baka yadda ba. An nuna maka mulki, baka yadda ba. An nuna maka mata. In na ce mata, ta kowane yanayi, ba wai lalle a ce a aiko a ma'ana kai ba lalle a baka ita kai zina da ita ko ma a'a, za a iya turo ma wakiliya 'yan leƙen asirin da baka sani ba. Duk girman malintarka, duk girman ka a siyasa, duk girman kaza, 'yan leƙen asiri ce a turo ka ta aure ka, amma tana naɗar wasu bayanai tana tura wa iyayen gidanta. Aiki take yi, biyan ta za a yi. Ina fata fahimta. Waɗannan fa makiya san gaskiya a duniyan nan ta kowane ɓangare, sai sun ga yadda suka yi suka ga bayan addinin Musulunci. Babu yadda za su so su bakka ka miƙe a yi addini yadda Allah yake so. Ina fata fahimta. Yanzu idan ka ɗauko waɗannan abubuwa guda uku, wane ne zai sha in ba wanda Allah ya so ba? Ka ɗauko kuɗi, shi yasa aka ƙaƙaba mana talauci na gaira babu dalili. Malam, wannan talauci da muke ciki ƙaƙaba mana shi aka yi, ƙaƙabawa ne ta ƙarfi da yaji. Dole sai an wato talakan da wasu, amma ba haka Allah. Na'am, jarabta ce, amma yadda Allah ya mana arziki, ɗaya ku su ne suke remote control ɗin, musamman ɓangaren arewa yana hannunsu, da wasu bara gurbin waɗanda suke da sunan shugabanni na ɓangaren arewa, da sunan dattawa ko makamancin haka, da su a haɗa baki a ƙazantar da yanayin. Yau rashin kwanciyar hankali, tashe-tashen hankula, daga bom can sai ɗauke-ɗauke can, sai fitintinu can da can, babu kishi, babu komai, saboda wasun an siye su. Me ya ja mu wannan bayani? Dukiya, malam. Wanda zai yi cara ya magana, sai a jawo shi a gwada masa ɗaya daga cikin ukun nan. Wani ana shinshina masa daloli, ya manta da da'awa kenan, ya manta da ƙoƙarin kawo gyaran. Wannan fa ban ware muku ko malami ko ɗan siyasa, matuƙar ba shi da manufa ba. Ina fatan fahimta. Daga zarar an buɗa masa dukiya, shi kenan ya biye musu. Ko kuma daga zarar an ba shi wani position a gwamnati, sai ka ga mutum yukaffiru an madi, ma'ana yana ƙaryata, yana kankarar abin da ya ce da mun yi kaza, mun yi kaza, amma duk a yanayi ne na wato ko zafin kai ko samartaka ko kaza. Kuma wannan abin fa shi ne abin da ya ahala shi ya kawo wannan yanayin, amma kuma yana kafircewa wannan bayanan. Mulki, malam, kai dai ka roki Allah kada Allah ya jarabce ka da irin wannan, ko a ɗanɗana maka dukiya, ko a ɗanɗana maka mulki, ko a ɗanɗana maka mata, wanda aka kewaye ka da waɗannan, sai ka ga yankin ku ana yanka, ya zama kwata da jini, babu abin da za ka iya yi. Kana ji kana gani, sai ka yi mutuwar tsaye idan da sauran imaninka. Wani maimakon ya ga cewa dole ne ya fito ya faɗi gaskiya ko da zai rasa ransa, amma ba zai iya ba. Jarumtakarsa ba ta kai haka ba. Tsoro ya cika mana zuciya. Ba za a iya 'yanto wannan yanki namu da yake fama da tangal-tangal. Me ya saura? Timing bomb ne, ma'ana kamar ka ce kanabil ne mu'akkata, wasu bama bamai ne, an ɗana can, an ɗana can, lokaci kawai ake jira, wancan ya tashi, wancan ya tashi, wancan ya tashi. Shekaru 15 baya, yanayin nan da muke gani na wani kidnapping ko wani na Boko Haram ko wani, duk ba mu san wannan ba. Yau wani in ya ce bai taɓa jin ƙarar bindiga a yankin arewa ba, ba za ka yi mamaki ba. Ballantana nakiyar bom fashewarta, ballantana, ballantana. Amma yau abin ya zama ruwan dare, kai ka ce 'yan gudun hijira ne suka zo suka tattare a wannan yankin. Kuma fa wallahi al'azim, in kaga haka ta faru, da 'yan gida akan ci gida, da ɗan gari akan ci gari. Idan Manyanku ba su ba da dama ba, hakan ba za ta faru ba. Yau waɗannan jagororin da ake cewa dattawa na Arewa su haɗu, kalmar su ta zama wuri ɗaya. Duk ɓangaren siyasosin nan da ake da shi, ka ajiye wani fati, ka ajiye wani abin da ya shafi wato ɓangaranci, jini ne na 'yan uwanmu, jini ne na 'yan uwanmu a addini, jini ne 'yan uwanmu a yare, jini ne a 'yan uwanmu na harshe yake so. Ba za ka bada tun kafin a shekara a wannan gwamnatin.